Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ɗan uwa, mun zo bayanin kuɓewa okra, wato a kashi na biyu. Kashi na biyu. Ita dai wannan kuɓewa, kamar yadda na faɗa, idan mace tana da cikin kafin ta zo haihuwa, to ana so a dinga jiƙa mata tana sha. Wato mahaifarta za ta yi santsi, ta yi laushi, ta yi yauƙi, yaron ya zauna a cikinta lafiya. Wannan amniotic fluid ɗin da jariri ike kwance a cikinsa, to zai iya sanya shi i samu ƙarin santsi da laushi da yauƙi, saboda me? Yaro zai dinga buɗawa ina juyawa gabas da yamma, gabas da yamma, wato dama da hagu, ta yadda ko ina ya juya kawai zai samu santsi a jikinsa. Kamar yadda na ce, tana ɗauke da oxytocin hormone, wato ruwan naƙuda, to ana jiƙa ta a dinga bawa mai ciki. Sannan abin mamaki, idan har mutum ya shanya, ga ta kaga kuɓe wannan ƙanana ce, sai aka ce an shanya ta ta bushe, sai a niƙe ta ta yi laushi. To abin da ya shafi kansar mahaifa, kansar ciki, wato da ainihin ƙaban ciki, wato ƙaban ciki da kuma wato ainihin ulcer, gyamban ciki, in dai mutum zai dinga sha a madara, a nono, a kunu, a fura, a yago, ƙaramin cokali safe da yamma, to insha Allahu ya samu waraka da izinin Allah. Dan uwan nan naku ne mai son warakar ku, Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi Salihan Nur. Za ka iya tuntuɓa ta a nambar waya 08023110225, wato 08023110225 ko 08033765825 ko kuma 08033765825. Ɗan uwa mai diabetes, ko da busar da ita akai fodarta, to tana faɗauke da insulin ne. Ka san insulin hormones, one in the major human hormones. Wato insulin shine anti-diabetes. In babu shi to an samu diabetes. To tana da ɗauke da insulin a jikinta, kuma da aka ce antioxidant, ta ba da zirga-zirgar sinadarai da aikin zuciya. Sannan duk inda jini zai shiga kai kawo, cikin ƙwaƙwalwa ne, cikin koda ne, cikin saifa ne, cikin hanta ne, cikin liba ne, cikin waye, in dai zaka dinga amfani da kuɓe wannan. Kaga wannan kuɓewar, ɗan uwa, ka riƙe bayaninta da kyau, ba don komai ba saboda amfanin da take ɗauke da shi. Na farko, kuɓewa tana ɗauke da vitamin A and C. Na biyu, tana ɗauke da collagen. Na uku, tana ɗauke da magnesium, kuma antioxidant ce. Kuɓewa tana da amfani mai matuƙar yawa. Da za a yanyanka ta a zuba ta a ruwa ta jiƙa, mai diabetes idan ya sha zai samu waraka. Da za a markaɗa ta a zuba ruwa a tace, shine a niƙa ta gatan nan ɗanyarta, a bawa wanda ike da wato tsakuwa ta ciki, to insha Allahu wato appendix or appendicitis za ka kasa yadda ita. Sannan abin mamaki, wanda ike da matsala ta stroke, mutuwar ɓarin jiki, idan za a dinga yanka ta ana jiƙa masa yana sha, ina tabbatar maka za ka ga abin mamaki wajen yalwacuwa na jijiyoyi da gaɓoɓi. Kuma abin mamaki, wato idan ana amfani da ita wajen sha kaɗai ko a jiƙa ruwanta, to za ka yi mamaki wajen ƙone ƙwayoyin cututtukan kansa, saboda kwalejin da take ɗauke da vitamin A da take ɗauke da su and C. Sannan kuma vitamin C da kwalejin da take ɗauke da shi, duk wani skin disease in Allah ya yarda kuɓewa tana magancewa. Abin mamaki, kuɓe wannan da mace za ta zo haihuwa, a jajjaga ɗanyar kuɓewa, a jajjaga, a matsa ruwan, a bata ta sha, ta daure ta sha, ko a jiƙa mata ita ta sha, To akwai abin da ake kira oxytocin hormone, wato ruwan mahaifa wanda ike ruwan naƙuda. Ai cika jikin ya mace take da ruwan naƙuda. Dan uwa, wato ga masu ga wacce ta samu haihuwa, abun kuma abun mamaki, ita ruwan kuɓe wannan da za ka matse.
من خديجة ستة فخذ بهم وليجة، وأربع من الإناث تذكر، رضوان ربي للجميع يذكر، فاطمة